Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin na mai suna Ina Son Taka, wallafar Fatima Usman. Wannan shirin yana zuwa muku kai tsaye ne daga Autar Suya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Mun tsaya ne a inda Faisal yake ƙoƙari ya keta ma Hafsat haddinta, sannan kuma ya ƙare da ɓata mata rai da sauran baƙaƙen maganganu. A inda take ƙoƙarin ba shi haƙuri, yana gaya mata in ba ta yi shiru ba zai ƙara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da ni, sannan kuma zan ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen namu, sannan ku tari sabon littafin mai suna 'Ya Mace, ko kuma in ce muku 'Yar Mace. Dalla yi min shiru ko na ƙara yanzun nan. Yana faɗin haka ta yi saurin rufe bakinta, hawayen baƙin ciki na zuba daga idanunta. Gyara mata jiki ya shiga yi, ya gasa ta da ruwan zafi, rintsa idanunta, zuciyarta cike da takaici tare da baƙin cikin ganin tsiraicinta tare da kusantar da wani banzaye wanda ba mijinta ba. Ji take kamar a ce mafarki take, ba gaskiya ba ne. Tana ji tana gani ya yi mata wanka, shi ma ya yi ya bar ta ta yi na tsarki da kanta. Tana yi, hawayen baƙin ciki na ci gaba da zuba daga idanunta. Ƙara ɗaukanta bayan sun gama wankan ya kai ta ya kwantar kan gado, shi ma ya kwanta kusa da ita tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta. Mutsu-mutsu ta shiga yi ta ce, "Don Allah ka rabu da ni tunda ka samu abin da kake so wajena. I swear idan baki yi shiru ba zan ƙara yi, kuma duk ihun da zaki ba mai ji balle a zo a taimake ki." Yana faɗin haka ta yi gum da bakinta tare da rufe idanunta tana rungume a ƙirjinsa, bacci ya yi awon gaba da ita. Ganin ya yi shiru ta buɗe idanunta ta kalle shi, zuciyarta cike da tsanarsa, ji take ba ta da wani maƙiyi bayansa don ya gama yi mata illa. Mugu azzalumi, insha Allah sai Allah ya saka mata. Filo ta ɗauko ta sa a ƙirjinsa, ta juya masa baya tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Gwanin ban tausayi, daren ranar bata rintsa ba, kwana tai tana kuka. Sai wajen ƙarfe 3n dare wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya farkar da ita daga baccin wahalar da take. Da ƙyar ta buɗe idanunta don duk kumburai saboda kuka. Yunƙurawa ta yi za ta tashi ta kasa saboda ciwon ta ji ƙasanta na yi mata. Fashewa ta yi da kukan takaici. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi, da ƙyar ta shiga ban ɗaki don wani azabar ciwo da take jin ƙasanta na yi. Tana shiga ta tari rufin zafi, ta tari ruwan zafi ta zauna a ciki don ta gasa jiki. Rintsa idanunta ta yi lokacin da ta ji ruwan zafin na ratsa jikinta tare da ƙara fashewa da wani kukan mai ban tausayi. Kuka take mai tsuma zuciyar duk wanda yake sauraron ta. Da ƙyar ta tsagaita da kukan ta ci gaba da gasa jikinta, zuciyarta na raya mata shi kenan ta fita daga layin 'yan mata kuma sanadin wani ƙato banza wanda ba mijinta ba. Ƙara saka wani kukan ta yi cike da takaici gwanin ban tausayi. Haka ta ci gaba da gasa jikinta ba tare da ta tsayar da kukan ba da take yi. Cikin ikon Allah ta ji ciwon da ƙasan take yi ya ragu sosai, sai abin da ba za a rasa ba. Wanka ta yi tare da ɗora alwala, sannan ta fito a hankali. Lalube ta shiga yi don ta kunna hasken ɗakin don ta nemi idan kayan inda kayanta suke ta sa. Cikin sa'a ta yi nasarar kunnawa, nan haske ya gauraye ɗakin. Tsayawa ta cak tana kallonsa cike da jin tsananin tsanarsa a zuciyarta, da ba ɗan da ta san kisan kai zunubi ba ne babba, da ba abin da zai hana ta kashe shi. Shi ko bai ma san abin da take yi ba, baccinsa yake cikin kwanciyar hankali. Da gani yana jin daɗin baccin nasa. Neman kayanta ta shiga yi ganin tsayuwar ba za ta fishe ta ba komai ba. Can ta hango su a ƙasa gefen gado, durƙusawa ta ta ɗauka ta sa tare da hijab ɗin uniform ɗin, shimfiɗa ɗan kwalin uniform ɗinta ta ta shiga ramuwar sallar da ke kanta. Ɗaga hannuwanta ta tana roƙon Allah bayan ta gama ramuwar sallolin, tana cewa, "Allah, gani gare ka, gare ka na dogara, duk halin da nake ciki ka fi sani don kai ne masanin gaibu. Duk abin da ya faru da ni ka riga da ka ƙaddara shi. Ina roƙonka da kar ka ƙara bari wannan bawa naka ya cutar da ni, ka kuma kare ni daga duk sharrin da yake nufina da shi. Allah, na bar shi da kai, kai ka san yadda za ka yi da shi. Ka bi min hakkin don yi min illar da ba za ta taɓa mantawa ba har na koma gare ka. Ya Allah."
Kasa ƙarasawa ta don wani irin kuka ne ya zo mata, kuka take har da shashsheƙa. Kukan da take ne ya tashi Faisal daga baccin da yake. Tashi ya zauna yana kallonta. Nan ya ji tausayinta ya kama shi, saukowa ya durƙusa gabanta tare da kama hannunta. Fincike hannunta ta yi tare da zabga masa wata muguwar harara cike da tsana ta ce, "Kar ka sake ƙara kama min hannu, mugu azzalumi, me nai maka da na cancanci haka a wajenka? Ka gama lalata min rayuwata, ka raba ni da farin ciki na, ba zan taɓa yafe maka ba har abada, mugu mayaudari." Bata iya ƙarasawa ba dalilin wata razananniyar tsawa ya daka mata, huci yake yana nuna ta da ɗan yatsa. "Ni kike kira da mugu kuma mayaudari? Yanzu zaki ƙara tabbatarwa kanki da ni mugu ne kuma azzalumi." Cikin dakewa ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Aini yanzu bana jin tsoron duk abin da za ka yi min, na tabbatar da Allah na tare da ni, insha Allah ba zai ƙara baka damar cutar da ni ba." Tana faɗin haka ta ƙara kallonsa up and down ta ce, "Kuma na ƙara faɗa, mugu macuci mayaudari." Bai bari ta ƙarasa ba ya finciko ta zuwa jikinsa. Kokawa suka kama yi. Cikin ikon Allah ta ji wani ƙarfi ya zo mata, shi kansa sai da ya yi mamakin ƙarfin da ya zo mata yanzu. Ita kuwa ba abin da take cewa a zuciyarta sai la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ba dan ya so ba ya ƙyale ta, dan ba yarda bai yi ba ganin yayi galaba a kanta a karo na biyu, amma ya kasa. Kallonta yayi ya ce yana sauke numfashi dan ba ƙaramin kokawa suka yi ba, "I swear ba zan taɓa rangwanta miki ba. Da farko tausayinki ya fara ɗan kama ni, amma yanzu san ba shi. Zan tabbatar miki da lallai ni mugu macuci kuma azzalumi ne." Yana faɗin haka ya shiga banɗaki tare da banko ƙofar banɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah na gode maka don kai ka kare ni daga sharrin wannan bawa naka, ka kuɓutar da ni daga hannunsa na koma ga iyayena, na san suna can cikin tashin hankalin rashin dawowata." Ta faɗa haka cikin alhinin halin da iyayenta za su shiga. Cikin wannan hali ya fito ya same ta, ko kallon inda take bai yi ba, ya hau yin shirinsa, yana gama ya ficewarsa. Bai fita ba sai da ya kulle ɗakin. Hankalinta san baya kansa har gama ya fita, don ta dulmiya a tunanin halin tashin hankalin da iyayenta za su kasance sanadin ɓatanta. Ta tabbatar jiya da daddare ba wanda ya rintsa a cikinsu. Ƙarar buɗe da kulle ƙofar da ya yi ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Hawaye ne ya zubo mata daga idanunta. Ta ɗaga hannayenta sama ta ce, "Tawakkaltu alaika Allah, domin kai zaka iya kuɓutar da ni, banda wayo ko dabara. Ya Allah, kai kaɗai zaka iya isar min, ka kawo min mafita. Kar ka ƙara barin wannan bawa naka yayi galaba a kaina. Na barka da shi don kai kaɗai zaka iya min sakayya akan cutar da ya yi min. Allah ka karɓi roƙona." Ƙasa ƙarasawa ta yi don ji ta yi cikinta na yi mata wani irin ƙugi. Riƙe cikinta ta yi tare da cewa, "Wayyo cikina." Kwantawa ta yi ta riƙe da cikin nata, ganin zaman bai yi mata ba zai yi. Tabbas ta san abin ba cikinta ke murɗawa yanzu sai abinci, don rabanta da sa wani abu a cikin nata tun breakfast ɗin jiya, don ta san ba period ɗinta ne ba, don ta saba duk wata sai ta yi matsanancin ciwon ciki kamun zuwan period ɗinta. Gashi bata daɗe da gama ba balle ta ce shi ne. Saurin dafa ƙirjinta ta cikin tsananin faɗuwar gaba lokacin da zuciyarta ta ɗarsa mata wani abu tare da sauke wani nannauyan ajiyar zuciya. "Insha Allah hakan ba zai faru da ni ba. Faisal, ka riga da ka cuta, ka yi min taban da har na koma ga mahaliccina ba zan manta da shi ba. Sai dai Allah ya saka min." Tana faɗin haka ta fashe da wani matsanancin kuka gwanin ban tausayi tare da tsuma zuciya. Tana cikin wannan hali ta ji alamar ana buɗe ƙofar, aiko wanda take tsammani ne ya buɗe ƙofar. Ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Saurin kawar da kanta ta tare da jan wani dogon tsaki. Ji take kamar ta tashi ta shaƙe ɗan shi don tsabar haushinsa da tsanarsa da take ji a zuciyarta. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya ba don ya tsani tsaki, balle a ce mace ce ta yi masa. Murmushin ƙeta ya saki lokacin da ya tuna abin da ya shirya mata, don alkawari ya yi ba zai bar ta ba har sai ya tabbatar da mata cewa lalle shi azzalumi, macuci kuma mayaudari ne kamar yadda ta faɗa. Ajiye ledar ya kusa da ita, ya ɗago ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, "Gashi, idan kika ga dama ki ci ko kar ki ci, ya rage naki, cikin ki ba na wani ba."
Ni abin da na sani shine idan kin ga kin fita daga nan, to na gama ida nufina a kanki, don haka ya rage naki da ki ci ko kar ki ci. Ke abin zai shafa ba wani ba. Ya faɗi haka tare da taɓe baki alamar bai damu ba. Rage kayan jikinsa ya zamo daga shi sai boxer da farin singlet. Kan gado ya hau ya kwanta flat, ya shiga danna danna waya. Yana danna wayar amma hankalinsa na kanta, fatansa ta ci abincin. Ganin yunwa za ta iya yi mata illa muddin ta ƙi ci ya sa ta jawo ledan ba don ranta ya so ba, don ba yarda za ta yi ne. Ta hau cin abincin da ke cikin take away, bata iya ci da yawa ba, ta ajiye, ta ɗauki ruwan faran da ke cikin ledar ta ƙara a bakinta. Sai da ta kusan shanyewa ta cire daga bakinta don jin ƙugin da cikinta ke yi mata don bata ci abincin kirki ba. Shi ko Faisal wani farin ciki ne ya kama shi ganin ta ci abincin, don ya fidda ran cin da ganin ta ɗau lokaci bata kalli inda abincin yake ba balle ya sa ran za ta ci. Nan inda take ta kwanta, jin wata kasala tare da mutuwar jiki sun kama ta, wani feelings ta ji na taso mata, sai mammatsa ƙafafunta take tare da cije leɓɓanta. Ji take kamar za ta shiɗe sakamakon feelings ɗin da take ji na taso mata. Kafin ka ce me ta fita hayyacinta. Duk abin da take ya zauna bakin gado yana kallonta, sai yana murmushin ƙeta yake, zuciyarsa cike da farin ciki ganin haƙarsa ya cimma ruwa. Tashi ya ganin ta gama ficewa daga hayyacinta, ya tako har inda take cikin takun ƙasaita ya iso har inda take kwance, kallonta ya kece da wata irin dariyar mugunta. Sai ya mai isarsa, sannan ya tsagaitar da dariyar ya ce, "Yanzu ne za ki tabbatar da lalle ni cikakken macuci, mayaudari kuma azzalumi ne, don ban sassauta miki ko kaɗan ba. Sai ki yi da na sanin kirana da kika yi da waɗannan sunayen." Yana faɗin haka ya shiga cire kayan jikinta, sai da ya cire mata komai ya rage daga ita sai pant, ya ɗauke ya kai ta gadon ya kwantar da ita, sannan shi ma ya kwanta ya rungumo ta. Ya shiga bata hot romance da yake bata cikin hayyacinta, kuma dama a matse take, ta shiga maida masa martani. A ɓangaren iyayenta kuwa, ganin har lokacin dawowarta yayi bata dawo ba, suka ɗauka lesson ta tsaya yi don sun kusan zana jarabawar fita daga makarantar sakandare, wato WAEC. Wasa-wasa har rana ta faɗi ba ita ba alamarta, nan hankalinsu ya matuƙar tashi, nan suka bazama nemanta ba inda ba su je ba amma ba labari. Ganin dare yayi ba a ganta ba, suka dangana suka koma gida da nufin da safe za su je makarantar tasu su gani ko za a sami wani labari, don can suka fara zuwa don neman ta amma ba su tarar da kowa, makarantar ma a kulle take. Cikin tsananin tashin hankali suka dawo gida. Malam ne mai ƙarfin halin rarrashin Inna wacce ke faman kuka, tare da cewa ba kuka ya kamata ta yi ba, addu'a ya kamata ta yi mata da duk inda take Allah ya kare ta ya kuma bayyanar da ita. Daren ranar wanda ya rintsa a cikinsu kwana suka yi suna nafila tare da roƙon Allah da ya bayyanar da 'yarsu ya kuma kare ta a duk inda take, ya sa ta dawo gare su lafiya. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safe suka je makaranta, wanda da malam ya biyewa ta Inna da a can ƙarfe 7 za ta buga musu su same su, don tun 6:30 ta gama shiryawa ta ce su tafi. Ko karyawa kirki ba ta yi ba, sai da ya lallame ta tare da cewa ta bari sai ƙarfe 8, lokacin daga malamai har ɗalibai sun zo, amma idan suka je tun yanzu ɗaiɗaiku za su tarar sun zo. Suna isa, bayan sun gaisa da mai gadin makarantar, suka ce wajen firinsifal ɗin makarantar suka zo. Kallon malam Inna ta yi ta ce, "Ka bari mu tambaye shi tukun, ta yiwu ya santa." Tana faɗin haka ya gyaɗa kansa alamar ya gamsu da maganarta. "Don Allah tambayar ka muke so mu yi," malam ya faɗa wa mai gadin haka. "Kar ka damu, yi tambayar ka, insha Allah idan na sani zan amsa maka," mai gadin ya faɗa masa haka. Gyara tsayuwar shi yayi sannan ya ce, "Daman ina son mu tambaye ka ne ko ka san wata ɗalibar makarantar nan mai suna Hafsat Sani. Ruwan tarwaɗa ce, mai doguwa ce amma ba can ba." Saurin katse shi yayi da cewa, "Ba dai Hafsat head girl ɗin makarantar nan kuke nufi ba?" "Eh, ita muke nufi," Inna ta yi saurin amsa masa. "Ai kam idan ita ce na san ta sosai, don yarinya akwai natsuwa da girmama na gaba, ga ƙwazo kuma." Me ɗinta ne ya tambaye su, don shi ya ɗauka mama ce mahaifiyarta, don wajen kullum ita ke kawo ta a motar kafin ta wuce wajen aikinta. Daga baya nan ya ga tana zuwa ita kaɗai a daidaita sahu.
Mu iyayenta ne, neman ta muke tun jiya da safe da ta fito za ta makaranta bata dawo ba. Da farko mun ɗauka a makaranta aka tsayar da su, sai da muka ga yamma ta yi bata dawo ba hankalinmu ya tashi, don mun san ko me suka tsaya yi ya kai a ce sun gama sun dawo gida. Nan muka bazama neman ta amma ba wani labari, shine muka ce bari mu zo makarantar mu sanar da shugaban makarantar. Ajiyar zuciya mai gadin ya sauke bayan ya gama sauraron sa ya ce, a gaskiya bana zaton ta zo jiya, dan da ta zo da zan sani, dan bata taɓa cucewa ba ba tare da ta gaishe da ni ba. Ta faɗi haka cikin alhinin ɓatanta. Da jin haka Inna ta sa hannayenta biyu a kanta ta ce, na shiga uku, shikenan ya tabbata Hafsat ta ɓata. Tun daga shi ko makarantar bata zo ba. Ta faɗi haka tare da fashewa da kuka. Haba Halima, ina hankalinki da iliminki yake zaki ringa abu kamar lokacin jahiliya? Ya kamata a ce a duk lokacin da kika ji abin da ya tashin hankalinki, ki ambaci Allah a maimakon abin da kika yi yanzu. Malam ya faɗa mata haka. Ai dole hankalinta ya tashi, don gwara mutuwar ɗa a kan ɓatan shi. Don kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan mai rai mamaci ne, amma idan ɓata yayi hankalinka ba zai taɓa kwantawa ba. Ka san a wani hali yake, yana hannun nagari ko akasin haka, Allahu ya alamu. Mai gadi ya faɗa haka cikin tsananin tausayin Inna. Duk da haka haƙuri da addu'a ya kamata ta yi da Allah ya kare a duk inda take ya kuma bayyanar da ita. Ba kuka da ihunta ba su amfanar da komai ba. Zancen ka haka yake, sai da ka san su mata raunin zuciyarsu ba kamar namu ba ne maza. Rarrashi tare da kwantar da hankalinta ya kamata ka yi. Yanzu ku zo in raka ku ofis ɗin principal don ku sanar da shi abin da ke faruwa, a san matakin da za a ɗauka na neman ta. Yana faɗin haka ya juya kalli wani sai da rake da ke kusa da gate ɗin makarantar ya ce, Malam Iliya, don Allah ɗan duba min ƙofar, zan raka su wajen na dawo. Kar ka damu, ka je, zan lura da ƙofar har ka dawo. Wanda ya yi kira da Malam Iliya ya faɗi haka. Godiya ya masa sannan ya juya ya kalli su Malam ya ce, ku mu je. Yana faɗin haka ya buɗe gate ɗin ya shiga, su ma suka bi bayansa. Suna biye da shi har ya kai su ofis ɗin principal ɗin makarantar. Ƙwanƙwasa ƙofar ya yi aka yi masa izinin shiga. Sannan ya shiga, su Inna suna biye da shi a baya. Bayan sun gaisa ta sanar ya nuna masa su tare da sanar da shi abin da ke tafe da su. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba jin labarin ɗalibarsu kuma head girl makarantar ta ɓata a hanyar zuwanta makaranta, kuma tabbas ya san jiya bata zo ba, don ko assembly ya tambayi head girl aka ce masa bata zo ba, gashi yau iyayenta sun zo sun sanar da ɓatanta. Ba tare da bata lokaci ba principal ɗin ya ba da cigiyar neman ta a gidan talabishin da rediyo haɗe da hotonta sanye da uniform ɗin makarantar, tare da shawarta da malam da su sa a sauke Alƙur'ani mai girma tare da tsananta addu'a da Allah ya kiyaye ya kuma kuɓutar da ita daga mugun hannu ya kuma bayyana ta cikin ƙoshin lafiya. Godiya sosai suka yi masa da shawarar da ya ba su. Mama ce zaune tana kallon labarai a TV aka hasko hoton Hafsat sanye da yunifom makaranta. A zabure ta tashi cikin tsananin kiɗima don abin da ta ji mai ba da labari ke faɗa game da hoton da aka ya matuƙar sa ta cikin ruɗani. Ta ce, "No, it can't be possible. Kunne na bai ji min daidai ba. Lafiya na ganki a ruɗe haka, wani abu ne ya faru?" Dan ne ya tambaye ta, wanda fitowarsa daga ɗakinsa kenan. Kai dai bari, wani mummunan labari na ji yanzu a labarai, an nuno hoton Hafsat sanye da uniform ana neman ta, wai yau kwanan ta 2 da ɓata. Yanzu zan tashi na tafi gidansu dan na ta saurin katse ta yi da cewa, and so what idan ta ɓata da zaki wani tashi hankalinki? Wai ke dan Allah wace irin zuciya ce da ke? Duk abin da yarinyar da iyayenta suka yi miki na rashin halaccin ki riƙe musu ya tamkar kika haife ta, ta ba su duba haka ba suka murza idanunsa suka hana ɗanki auren ‘yarsu don tsabar butulci irin ta ɗan adam. Shine yanzu don rashin zuciya irin taki zaki wani tashi hankalinki don ta ɓata? Madalla da ɓata wallahi ko a kwalin rigata. Kuma idan kika fita da niyyar zuwa gidan, to a bakin aurenki kar ki sake ki tunkaro gidan tun da ke ba ki san ciwon kanki ba. Yana faɗin haka ya ja wani dogon tsaki sannan ya ficewarsa ba tare da ya tsaya ya ji abin da za ta ce ba. Mutuwar tsaye ta yi don maganganunsa sun matuƙar girgiza ta, don kawai Allah ya yi matarsa Ita matarsa ce, sai ka ɗauki karan tsana ka ɗora musu ita da iyayenta don kawai ka nema wa ɗanka auren 'yarsu sun baka haƙuri akan an yi mata miji, wanda ni ce sanadin faruwan haka. Cikin tsayin jiki ta ja ƙafafunta ta shiga ɗaki. Tana shiga ta ɗauki wayarta ta shiga kiransu, amma bata shiga ba. Sai da ta yi kiransu sau ba adadi amma bata shiga ba, sannan ta haƙura da nufin anjima za ta ƙara kiransu ta ji ko za ta shiga. Can kuma ɓangaren su, romancing ɗinta yake ba jikinsa sai rawa yake cike da shauƙi, ji yake kamar yana yawo a gajimare don tsananin daɗin da yake ji. Hot romancing ya ci gaba da bata, ita kuma sai maida masa da martani take tare da ƙara banƙaro masa ƙirjinta, wanda hakan ya ƙara zautar da shi. Cikin rawar jiki ya ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta, daga nan ya fara aikata abin da ya niyya. Haka ya ci gaba da ƙoƙari, amma sai me, duk yadda ya yi don ya shige ta bai samu ya shige ta ba, don ji ya yi abin nasa ya kwanta lanƙwas kamar wanda yake da lalurar kuzarin gaba. A taƙaice a ɗare lokacin dole ya haƙura, don gaba ɗaya ji ya yi kuzarin gabansa ya gushe babu shi. A ranar bai rintsa ba saboda takaicin rashin ida nufinsa. Ga ta kwance a kusa da shi ba ta cikin hayyacinta, zai iya yin komi da ita, amma lalurar da ta same shi yau wanda ya matuƙar bashi mamaki, don ya san lafiyarsa ƙalau, ta yi masa cikas da zai kwashi gara a daren nan. Haka bacci ya yi awon gaba da shi ba tare da ya biya buƙatarsa ba a wannan daren. Sai wajajen 3 rana sannan a maimakon safiyar nan nasa daren nan ya farka. Miƙa ya yi ba tare da ya yi salati ba balle addu'ar tashi daga bacci. Jiya ya tashi da wani kuzari tare da tsananin sha'awa. Da sauri ya kai dubansa ga gaban nasa, jin yadda abin nasa ya miƙe, juyowa ya kalli Hafsat wacce ke sambatu tare da mammatsa kafafunta, da alama har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Nan take ya ji wata muguwar sha'awa ta ƙara kama shi, ji yake zai shiɗe idan bai ƙara ba kusantar ta ba. Cikin rawar jiki ya jawo ta jikinsa ya shiga romancing ba ƙaƙƙauta, sai nishi da gurnani yake cike da ɗoki. Ya saita abin nasa da nufin ya shige ta, amma sai mai jiya ya lanƙwaye ya ƙi shiga kamar ba shi ne ya miƙe giris yanzu ba. Na shiga uku ni yanzu, ya zan yi da sha'awarta da ke ci na? Dan ji nake idan ban yi biya buƙatata da ita ba zan zauce. Abin da ya daure min kai shine na san na sha maganin ƙarfin maza, ta yadda zan ragargaje ta. San raina gashi ko fara sex da ita ban yi ba balle na san gajiya na ya faɗi haka lokacin da ya sauka daga kanta dafe da kansa cikin tsananin mamakin abin da ke faruwa. Jikinsa a matuƙar mace ya sa hannu ya ɗauki wayarsa da ke ajiye kan durowa ɗin gado. Cikin contacts ya shiga, sunan wanda yake son kira ya yi dialing, ringing biyu wayar ta yi, wanda ya yi calling ya ɗauka. "Shegen duniya, kana nan kana sha'aninka sai kwashen daɗi kake," wanda ya calling ya faɗa yana ɗaukan wayar tare da bushewa da dariya shaƙiyanci. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Anas, akwai matsala fa." Tsayar da dariyar da yake yi yayi ya ce, "Haba dai, matsala kuma? Ko dai ta sume maka ne? Dan na san baka da dama a harka ta." Ya faɗi haka cikin sigar zolaya. "I'm serious, naga kai ka ɗauki abin wasa. Yanzu kana ina ne? Gani nan a hotel ina kwasan daɗi na kamar yadda na san kana can kana kwasan naka." Ya faɗi haka cike da shaƙiyanci. "Allah ya shirye ka kai dai. Ni ko me kake, please ka ajiye ka zo, ina son ganin ka." "Okay, kar ka damu, ga nan zuwa in few minutes." "Sai ka zo, ina jiran ka." Yana faɗin haka ya katse wayar jikinsa a matuƙar mace tare da juyawa ya kalle ta. Saurin kawar da fuskarsa yayi, don duk lokacin da ya kalle ta ji yake abin nasa na miƙewa, amma da zarar ya ce zai kusance ta ji yake ya kasa. Cikin wannan halin ya ji ana knocking ɗin ƙofar. Da sauri ya tashi ya je ya buɗe don ya san Anas ne. Kallonsa Anas ya tsaya yi, ganin shi a rikice kamar wanda ya zauce. "Ya na ga haka kuma? Wai me ke faruwa ne? Ka shigo daga ciki tukunna." Ya faɗi haka cikin ƙarfin hali don duk maganar da yake ɗaurewa kawai yake. Yana shiga ya tsaya tura tsakiyar bedroom ɗin ya tsira wa Hafsat ido wacce ke kwance kan gado ba komi a jikinta. Sai da Faisal ya girgiza shi sannan ya dawo daga duniyar da tunanin da ya shiga. Numfashi ya saki ya ce, "Lallai dole ka zauce kan yarinyar nan, ashe haka take da cikar halitta. Na yi mu'amala da mata daban-daban amma ban taɓa ganin wacce halittar jikinta ya tafi da ni kamar ta ba. Lallai ba ƙaramin hutawa kai da ita ba," ya faɗa yana wani limshe idanunsa da ganinsa kaga cikakken ɗan bariki.
To mayan mata, to wannan kwalelanka don tawa ce ni kaɗai. Ya faɗi haka a ɗan fusace don jin wani kishinta a zuciyarsa. Saurin jawo blanket da ya rufe ta. Dariya Anas ya bushe da ita har da riƙe ciki. Sai da ya mai isarsa ya kalle su ya ce, "Sai yanzu na tabbatar da ɗan yarinyar nan kake, wanda da zargi kawai nake, don ban taɓa ganin ka nuna kishinka akan wata mace ba sai ita. Hasali ma muna sharing mace tsakaninmu muddin dukkanmu ta yi mana." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Tabbas da farko sha'awarta kawai nake, amma yanzu na yadda da santa nake, don sai kana son mutum kake kishinsa. Ba zan taɓa barin wani ya raɓe ta ba." "Kana nufin ko aure ba za ka bari ta yi ba?" Gyaɗa masa kansa ya ce, "Eh, hakan nake nufi." "To ta yaya za ka hana ta yin auren, ko ci gaba da tsare ta za ka yi?" Ya ƙara tambayar shi. "A'a, ba zan ci gaba da tsare ta ba, dan ban ga amfanin haka ba." Tunda nan ya kwashe duk abin da ya faru tsakaninsu ya faɗa musu, tare da cewa shi yasa na yi kiran ka, ka ban shawara ta yadda zan hana wani aurenta. Cike da mamaki ya kalle shi ya ce, "Amma abin da matuƙar mamaki, yanzu kai aurenta kake son yi?" Ya ƙara tambayarsa. "Eh, tun farko aurenta na so yi, amma ita da iyayenta suka ƙi. Har gida Dad ya je ya same su ya roƙe su, amma suka ƙi bani aurenta, wanda hakan ya matuƙar ɓata mana rai ni da Dad. Ni kuma na ɗau alwashin ko ana halin ƙaƙa sai na biya buƙatata da ita, tunda sun hana ni aurenta, ganin shine hanya ɗaya da zan bi na kashe wutar sha'awarta da ke ci na tun lokacin da fara sa ta a idona, dan ba irin matan da na saba hulɗa da su bane. Shine fa a lokacin na je na nemi shawararka, na ce maka na ga wata yarinya ina sha'awarta, amma ta ki bani haɗin kai, kai ba tare da na faɗa maka duk abin da ke faruwa ba. Kai kuma ka ban shawarar da na yi kidnapping ɗinta." Gyaɗa kai yayi alamar an yi haka. Shiru yayi yana tunani, can ya katse tunanin nasa ya ce, "That's good idea." Yana faɗin haka cikin ƙaguwa Faisal ya ce, "Yauwa, ka samu idea ko? Faɗa min in ji, kawo kunnen ka ji." Yana faɗin haka ya ƙara kunnensa a baki ya shiga raɗa masa wasu maganganu. Dariya duk suka fashe da shi har da tafawa bayan ya gama yi masa raɗa cikin farin ciki. Bayan sun tsagaita dariyar da suke ce, "Shi yasa nake son neman shawarar ka, dan kanka yana matuƙar ja. Aka gaya maka ni ɗin wasa ne? Ai shi yasa komi na ƙwallafawa rai sai na yi yadda na yi na same shi." Yana faɗin haka suka ƙara fashewa da dariya. Lallai Allah ne mai shiryarwa da bawa a duk lokacin da ya so. Duk abin da ya faru tsakaninsu bai zama izina gare shi ba. Anas abokin shaiɗancinsa ne, don dama an ce sai hali ya zo ake abota. Dukkansu tantirai ne, sun ƙware wajen neman mata, sai dai Anas ya dama Faisal a harkar. Babansa mai arziki ne sosai, amma bai kai daɗin daɗin Faisal ba. Dalilin abokantarsu mahaifansu su ma suka zamo abokai. Shi ma dad ɗinsa ya matuƙar sangarta shi, wanda hakan shine silar lalacewarsu. Shi ya ba wa Faisal shawara da ya yi kidnapping ɗin Hafsat ya biya buƙatarsa da ita, shi kuma ya aikata haka, ganin haka shine kaɗai hanyar da za su bi ya biya buƙatarsa. Shin wata shawara Anas ya bashi don hana Hafsat auren wani? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen namu don jin yadda za ta kaya. Kuna tare da Autar Suya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kada ku bari a baku labari, ku bibiye mu don jin wani littafi da za mu fara kawo muku mai suna 'Yar Mace. Kada ku manta akwai littattafanmu da muka kawo muku da shirye-shiryen namu kuma wanda suke zuwa kai tsaye, kamar shirin Ina Muka Dosa da sauransu. Autar Suya YouTube channel naku ne a koda yaushe.